Waɗansu rashin lahiya kamar mai asm hakan ga. Asm matsala ne wanda in mutum ya taba ko wani abu da jikin shi bai so ya shiga cikin jikin shi, yana tada mai asm. To lokacin ga na kura yana yawan tashi. Akwai ire-iren su bronchite, akwai ire-iren su sinusite. Duka in mutum yana da su, ko da bai nan ga, ba su nan ga damun mutum, in sanyi ya fara suna iya tashi, suna iya damun mutum saboda abubuwan da muka zana ɗazu.
Cututtuka iri-iri ne al'umma ke kamuwa da su a lokacin sanyi. Shin ko me ke zama dalilin kariya ko matakin da mutum ya kamata ya ɗauka domin kare kanshi daga kamuwa daga cututtukan? Dokta ya amsa da cewa.
A taƙaice, hanyoyin da ya kamata mutum ya bi don ya kare kanshi, na fari tsafta. Tsafta yana tare da lahiya. Ko ina in akwai tsafta akwai lahiya. In babu tsafta kuma za a samu matsalar lahiya. Kenan abun da ya kamata mu fara yi, mu tsaftace duka wurarenmu da kayan jikinmu, ko ina mu tsaftace su. Bancin wannan, ya kamata mu zanci kula da lokacin wanka. Cikin sanyi ba kowane lokaci ne ya kamata mutum ya yi wanka. Deja akwai sanyi kuma ruwa su ma suna da sanyi, mutum ya wasa ma kanshi, wannan yana iya cuta ma jikin mutum.
Amfani da shawarwarin masana akan kowane fanni kan ɗora mutum akan madaidaiciyar hanya. To madalla, yanzu haka kokowar gargajiya da ke gudana a birnin Difa na jamhuriyar Nijar kashi na 43. Wato wannan wata kokowa ce ta gargajiya wadda take al'ada a ƙasar da ake gudanar da ita a kowace shekara, na kuma daga cikin abubuwan da ke ƙara danƙon soyayya da kuma zumunta da wato tsakankanin 'ya'yan jihohin ƙasar daban-daban takwas na ƙasar Nijar. Mara Abdu ta duba muna wannan lamarin, ta kuma haɗa mana rahoto, ga rahoton nata.
Wasannin kokowar gargajiya dai an girka ta ne bisa kan manufa ɗaya, shine haɗin kai 'yan ƙasa domin ƙara ƙarfafar da zaman lafiya a tsakanin 'yan ƙasa. Umaru Sanda, shugaban ƙungiyar tsari ta haɗin kai domin dawwamar da zaman lafiya a tsakani, ya fahimtar da mu muhimmancin wannan kokowar ta gargajiya.
Abin da ake nufi da cohesion social, haɗin kai da wayar da kan mutane game da zaman lahiya. In babu zaman lahiya yau, babu rayuwa mai daɗi. Kuma da zaman lahiya ake samun komi, kuma da haɗin kai ake samun zaman lahiya. Shine muka duba muka ce yana da kyau mu buɗe ƙungiya wanda za ta wayar da kan mutane akan haɗin kai da zaman lahiya. Kenan shine muke nan gai yau. Kokuwan nan ma in ka duba wasa ce, wasa ce ta kuma haɗin kai tsakanin jaha da jaha. Kenan aikinmu yana tahiya ne akan kokuwan nan. Duk inda aka ce haɗin kai, kenan mutane ne ake haɗawa, a haɗa kansu don sabida a samu zaman lahiya. Shine abin da muke nan gayi a nan wajen. Abin da muke jira da 'yan kokuwa da kuma matasan Difa, muna musu fata a yi kokuwan nan lafiya kuma a ida shi cikin lafiya. Kar a yi wani tashin hankali ko hayaniya don sabida mutum bai samu takobi ba, bai ci takobi ba. Dama abu ne, wasa ce. Dama ba kowa ba ne zai samu, mutum ɗaya ne Allah zai ba. Kenan waɗanda ba su samu ba su sa a kansu cewa wannan wasa ne na haɗin kai.
Kokowa wasa ke ta haɗin kai a tsakanin jihohi, wanda shine tushen zaman lafiya domin ƙara ƙarfafa dangantaka a tsakanin junanmu. Na ganin cewa al'umma 'yan ƙasa Nijar sun zamanto tsintsiya maɗarminki ɗaya.
Abdu wato da wannan rahoton. To a kowane lokaci dai a yayin kokowar ta gargajiya wato ana samun waɗansu mutane waɗanda ake kira da cewa 'yan cale-cale ko cali-cali, waɗanda suke zauwa bayan an kada mutum su yi maimaita wato irin yadda kayan ya faru, wanda wannan lamarin yakan nishaɗantar da masu kallo a kowane lokaci, yakan kuma ja hankali sosai tare da sa su nishaɗi da dariya. Hala yau Mari Abdu ta duba mana wannan lamarin, ta kuma haɗa mana rahoto, ga dai rahoton nata.
Kyali-kyali sukan kawo nasu gudunmuwa a gun kowane wasannin kokowar gargajiya, yayin da suke kwaikwayon irin kayan da 'yan kokowar ke yi domin ƙara jan hankalin 'yan kallo. Wannan asalin sunan kuwa ya ɗau tushe ne tun a lokacin zamanin marigayin shugaban jamhuriyar Nijar Seyni Kountché. Abdu Yusuf shugaba ne na 'yan kyali-kyali, yana mai cewa.
Ba a ce ba wani abu za a ce cali-cali, lokacin Kunce ne aka maida mu cali-cali. Shi ke nan lokacin muna ɗalmo ragga mu taho da su. Sa'an nan da muke, yanda muke yi, dan laya ce gare mu, sai mu zo da an zo an kada mutum sai mu rataya mai ga wuya. Mu tai muna giwa mai ƙauye na shan kubewa. Mu sha duma, mu sha kubewa, sa'an nan ƙauye da muke yawo. Ana yawo, ɗan guguwa, sa'an nan masu ƙarfin suke zamananni. Wanda a isa shi, wanda ƙarfi ne ga nan ba a san umarni da za a yi da shi ba. Ƙato sai shekara 40 baya da arme, bai kula da mata ba. Ba yanzu ba da muke yanzu ɗan gogowa, ga ɗan gogowa ga mace laɓin shi. Tun da annashuwa ce, an kire ku an ko daga ya ɓata kayi dole sai ka saurara. Ka je yadda za a yi gashi an ka zabura. Ka faɗi, to cali sai ya zabura shi ba gwada faɗuwar da kai. Gobe ka diba ka ga irin faɗuwar da kai wanda ya kada ka. Sai ka sake. Da ka do ka bi shi nan wannan wurin, ba ka bi shi.
Inda yake mai ƙara bayyana farin cikinsa a game da irin yadda aka tsara wannan kokowar gargajiya a cikin jihar Difa, musamman ma duba da irin yadda aka ƙarfafa tsaro a gun.
In cali-cali dama kamar in mutum wani sai ran shi ya ɓaci. Amma in cali suka zo da raggan nan buja-buja da an zo suka ba da buca aka kada, sai su yi dariya, sai ya mance da wannan abu. Ka da aikin cali, shi yasa cali in ba su nan ba kokowa ba daɗi. Da yawo muka yi, amma yanzu ba a barin mu yawata. Kuma ba lahani ba ne, to da nan dai nan Difa. Abu an ce a tsaye da mutane, wallahi masu ikon gaban magalahin su ba. Sun kyauta. Saboda mu ake tsare da mu. Mu ake tsare da mu, an hana kakka yawata a ga wani mugu ya rabo, tun da wani zai zo ya shigo.
Kyale-kyale sukan sa nishaɗi wajen bayar da dariya gami da saka tufafinsu da kuma irin salon koyon kokowa domin ƙara ƙarfafa dangantakar zamantakewa a tsakanin 'yan ƙasa.
To madalla, an ko gaida Mari da wannan rahoton. To a birnin Yamai wato na jamhuriyar Nijar, a daidai wannan lokacin da ake ganin lokuta ne wanda a rake takan shigo oba wato a cikin birnin, sai dai ana fuskantar karanci ko kuma tsadar ta rake a daidai wannan lokacin. Ga dai karin bayani a cikin wannan rahoton. A rake na daga cikin abubuwan kwalama da mutane ke sha a Nijar, duk da dai cewa ana noma ta a Nijar, haka zalika ana shigowa da ita daga wajen ƙasar. Shin ko yaya kasuwancin ta ke gudana a daidai wannan lokacin?
Amma gaskiya yanzu raken nan ba ta da daɗi. Don saboda farko ana samun kwali guda 8500, 7000. To yanzu gaskiya jaka 12 ne in saye in bari. Kuma da dama dai gaskiya mutane suna kuka da wannan abu, saboda wai yau ma wayanda suka taho ba su sayi ba, sama ga baro 40 ne ko 50 za a ci, sun taho su ba su sayo ba saboda haraka ta cije ƙwarai.
Fari can baya, a can baya iyaka arha, kamar kuɗin shi. Ina zuwa da ina yi dai saboda in samu abin da ka ci.
To amma ko ina dalilin hakan yake? Dillalin wada dai shine ya san kuɗin jariri. Malam Hamidu Garba shine shugaban masu sayar da rake a kasuwar rake da ke unguwar Bukoki a birnin Yamai.
Nan mu raken mu ta ƙasa ruwa ya canye ta. Ka gane ko? Cikin kashi 10, kashi 7 duk ruwa ya canye. To, kashi 3 ne ake ɗan mu ma da shi yanzu an haɗa da Najeriya. Na farko mai ya yi tsada. Da ana ɗauko mota na ce ma 200,000, 300, yanzu 500 ake ɗauko mota. Ka fahimta ko? Banda wannan yanzu an samu rikita ga daji, ba kowa ke iya buje ba ya tai wani wuri. Dole in za ka ɗaga da mutum sai ku yi magana abin da ya dace shi nema gare ka, in ka yarda shi tai.
Kusan dai ana iya cewa yanayin tsadar rayuwa a yanzu ya shafi kowane fanni. To madalla, da wannan rahoton na tsadar rake a birnin Yamai masu kallo muka zo ƙarshen labaranmu na yau da Musa Bano ya tsara. Hamisu Abdullahi tare da tallafin abokanin aiki na gabatar muku gaba ɗaya mukan ce da ku, ku ci gaba da kasancewa da sauran shirye-shiryen talabijin Bonferey. Tashar Bonferey duniya ce a tafin hannunku. Ma'assalam.